Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd.
Kuna gani a rubuce s'abonner nan, kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna. Ƙwarai yake amfana mana. Kullum muna faɗi ma da kaɗan kaɗan ne kuke yi. Mutane da yawa ba su yi ba. Ya kamata gaskiya in baka iya ba ka ba ma wani ɗan uwanka YouTube kin nan, sai ya danna gurin jan nan ya yi like kin nan. Ana buƙatan shi ƙwarai.
Riƙe abubuwa guda uku Allah zai sa ka rabauta, ka samu buƙata, ya ɗaukaka ka. Annabi Yusuf bai tambaya ba, bai ba addu'an komi, Allah ya ɗaukaka shi kuma ya ba shi buƙatun shi. Shine Ƙur'ani yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, cikin surat Yusuf, rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawilil ahadith. Kenan Allah ka bani iko na ƙasar Masar kuma ka ganar da ni yanda ake fassara mafarki. Kenan wannan ɗaukaka gaskiya ba dole ba ne sai ka yi addu'a ko ka nema, Allah zai baka. Kenan akan wannan ne za mu yi magana akan bisa abubuwa guda uku nan. Kenan mutum in gaskiya ya cika waɗannan sharuɗa guda uku nan, ba dole ba ne sai ya tambaya ko ya yi buƙata, Allah kawai yana bashi inda ya zamanto halayen shi ya cika da sharuɗan nan guda uku. Na farko, at-taqwa, yin tsoron Allah. Ittaqullaha haythu ma kuntum, ko a ina kake gaskiya ka ji tsoron Allah. Kuma Qur'ani yana cewa, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda yake tsoron Allah, Allah zai sa ya samu bukatun shi daga wurin da bai sani ba, kuma zai ba shi arziki kuma inda bai yi ba tsammani. Kenan ittaqillaha yaj'al lahu makhraja, zai sa mushi wani abu ya fito mushi ya samu bukatun shi kuma inda bai yi ba zato. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kenan mutumin da yake tsoron Allah, ya ce Allah zai sa ya samu bukatun shi min amri, kuma zai sa abun nashi komai bukatan shi zai sauƙaƙa mushi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yuzim lahu ajra. Kenan duk wanda yake tsoron Allah, Allah zai gafarta mishi, kuma duka ladan da zai samu za a ƙarfafa mishi, za a ƙara mishi lada ne masu girma. Kuma Allah yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Kenan ku mutane masu tsoron Allah, in dai kun ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladzina, ku wanda ku ba da gaskiya, kun ji tsoron Allah, Allah zai sa yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai sa ku kenan ma'ana in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, duk wanda yake ɗauka ma Allah alƙawali, wannan Allah ya mushi wa'adikin ne na ilahi, Allah ya ɗauka mushi alƙawali. Duk wanda yake tsoron shi, wanda yake nesa da ma'asi, abubuwa wanda ba su da kyau, Allah zai arzika shi, zai ba shi basira, kuma zai nawwara mushi, kuma zai ba shi abu kamar zahab ne, sarauta wa ilmiya, yufarriqu biha baina al-haqq wal batil, kuma Allah zai sa shi ya san tsakanin gaskiya da ƙarya, wal hadi wa dalal, da hidaya da mutumin da bai yi hidaya ba, wa dalal wan nafi wan dar, abin da mai amfani, abin da wanda bai da amfani. Dalal kenan wanda ya fita hanya shine yake ne. Allah zai kankare mishi duka zunuban shi kuma zai gafarta mishi duniya da lahira. Kenan wallahu zul fadlil azim, zai kasance mai samun fadla babba. Kenan don wannan ne mai tsoron Allah, Allah yana musu bushara kuma yana samun komi abin da yake buƙata, ba sai ya kasance ba ya tambaya ko ya yi wani addu'a. Kai ko yana da wani kurakurai ma, Allah zai gafarta mishi in dai kana tsoron shi da ciki guda da imani. Da wannan ne muna muku kira Ku ji tsoron Allah akan komi. Kenan na biyu, kyautatawa. Kyautatawa ma mutane, gaskiya Allah zai sa ko baka yi addu'a ba ko baka yi ibadu ba, Allah zai ɗaga maka abubuwan da ka yi ko na saɓo ne don kyautata ma mutane. Ka kyautata ma wanda ya yi ka ko wanda yake ƙasa da kai. Duk mutumin da ya dace ka kyautata mishi, ka kyautata mishi. Da masakin da fuƙara, har da magabata ma ka girmama su, Allah kuma zai sa ka kai ma ya zamanto za a girmama ka. Irham man fil ardi yarhamuka man fis sama. Kenan ku yi jin kai da mutanen ƙasa, Allah kuma mai sama shi ma zai ji tausayinka. Kenan kyautata ma mutane zai sa mutum aljanna. Kai, akwai wani bawan Allah ɗan yawan kyautata ma mutane, Allah ya sa shi aljanna. Kenan yana goda wannan ba saboda sallanka ba ko azuminka ko wani hajjinka ba, wani abu wannan duka ba ne. Da kyautatawan da yake yi, kai wani saƙo ma shi yana yi. Menene yake yi? Yana ba mutane bashi da yawa, yana ɗaga ƙafansu in dai ba su da gurin lokacin ba su iya biya ba. Yana ƙara musu, kai waɗansu har yana bar musu bashin ma don su samu lafiya. Kenan kaga daga nan ka kyautata ma mutane, Allah kuma zai ɗaukaka ka. Kenan ka yi gaskiya da zama mutane da adalci da yin rashin ƙarya da cika alkawali da mutane. Kenan wannan mutumin da Allah ya sa shi aljanna ya ce kai ma ka kyautata ma mutane, balle ni, ya ce je ka na sa ka aljanna. Kuma abu na uku, haƙuri. Yin haƙuri da mutane, yin haƙuri alal aza. Kenan wani mutum ya maka laifi ma sai ka yi haƙuri, baka rama mishi abin da ya maka, sai ka yi haƙuri har ka kiraye shi ma da sulhu. Kenan Allah yana so mutum gaskiya ya yi haƙuri akan duk abin da zai same shi, ko wani abu ne bala'i ya same ka, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kenan kuma Allah wani Ƙur'ani wani guri yana cewa wasta'inu bis sabri was sala, ya ce ku yawaita yin haƙuri da yin sallah. Kenan ku gaggauta irin wannan, Allah yana gafarta maka don tsananin haƙurin da kake yi, kuma Allah yana yahe maka. Kuma mutane da kansu sai su ce wannan malam, wannan malam mai haƙuri ne ƙwarai. Kenan ko wani abu suke so su, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kenan mutum gaskiya ya yi haƙuri akan komi, zai ga dacen shi akan komi. Kenan abubuwan nan guda uku da muka faɗi, attaqwa, tsoron Allah, da halaye masu kyau, da yin haƙuri. Wannan guda uku nan kai ba dole ba ne sai ka tambayi Allah zai biya maka bukatu ko kuwa ni ka yi ibadodi. Akan wannan kaɗai ma Allah yana sa ka aljanna. Kenan mutum ya yawaita yin taƙwa da yi ma mutane halaye na kirki da kuma haƙuri. Haƙuri abin manzon Allah ne. Wassalam.